Ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun nishaɗantuwa, faɗakarwa da ilmantarwa.
Bismillahi Rahmanir Rahim. Ruma Sa'u, kashi na 24.
Wai ki an gaya miki komai aka gani cikin barci ake faɗa? To ni ina zan sani uncle, ta faɗa cikin kama baki. To ba komai ake faɗa ba. Wani abin idan an gani addu'a ake ko kuma ai sadaka. To na daina faɗa tun da bai da kyau. Yauwa ‘yar momi, aminiyar brother. Ni aminiyar ka ce, kai kuma aminin momi, ita kuma momi aminiyar daddy. To Faruk sarkin zance da iya sharhi. Dariya ta kyalkyale da shi, Hamid kuma ya tagumi yana kallanta. Lokuta da dama yana samun kansa a cikin son kallanta, musamman idan tana dariya, don wani kyau yake ganin tana ƙarawa. Uncle kana da kirki fa. Ko? Eh, saboda ina jin Anti Labiba na ba ƙawayenta labarin kirkinka da kuma irin ƙaunar da take maka. Wanda na tabbata kai baka mata shi, don ban taɓa jin kayi zancenta da kowa ba. Ba ma ka zuwa gidansu yanzu, sai idan ta zo ta yi ta maka ƙorafi kana cewa za ka zo, amma ba ka zuwa. Uncle me yasa kake mata haka? Sai ya yi shiru cikin nazarin amsar da zai bata, can ya tsinkayi maganarta. Wallahi ni kam uncle idan mijin da zan aura ya min haka rabuwa zan yi da shi in samu wani wanda zai riƙa zuwa gidanmu kuma ya riƙa cika min alƙawari idan ya ce zai zo ya zo, ba wanda zai ki zuwa ba. Baby Ruma kin soma soyayya ne? Ni wa zan so? Zantukan ki ne ai suka yi kama da wacce take son wani. To ai ni kai nake so in aura, amma tunda Anti Labiba tana son ka sai na ji na daina son aurenka. Da gaske kin daina son aure na? Eh, saboda malam ya ce, sai kuma ta yi shiru. Me malam ya ce? Shirin dai ta ƙi magana, sai kawai ya murmushi ya jeho mata wata tambayar. To yanzu wa kike son ki aura tunda ni kin bar wa Labiba? Nan ma ɓata rai ta ba tare da ta ce komai ba. Ina jin ki baby na. Babu kowa. Ko dai Uncle Mahmud kike so? Allah ya kyauta, ta faɗa cikin kwaɓe fuska tana shirin fashewa da kuka. Shikenan ya isa diya, dama wasa nake miki. To ni ba na son irin wasan. To na bari, amma me yasa ba kya son a haɗa ki da broda? Alhalin yanzu na ga ya shiru, ya daina ɓata momi rai. Kawai ni ban san shi ne, kuma ai ba aure a tsakaninmu. Sai ya zaro ido waje yana dubanta. Eh mana, saboda shi yayana ne. Eh, haka ne. Kai ma ai ba aure a tsakaninmu, shi yasa na daina son aurenka. Amma kuma idan na tuna hakan ina jin nan yana min zafi, ta nuna saitin zuciyarta. Hirar ta isa haka Malama Ruma Sa'u, da yanzu kam kin zama malamata, saboda kin so mu fahimtar darasin rayuwa wanda nan gaba zai kai ki inda muke fata. Eh, ina gane karatu, musamman irin tafsirin da Malam Sharbi yake yi mana a Islamiyya. Da kyau mai Ruma. Sai ta yi murmushi ta miƙe zuwa kicin ta haɗo musu ti kofi biyu, tare da kek shaƙe da plate. Suna ci suna kallo har zuwa 11 dare. Nan ta yi masa sallama ta shige ɗakinta, shi kuma ya gyara zama, don bai fiye yin bacci da wuri ba, sannan yana son ya gabatar da wani aiki a cikin kwamfutarsa. Satin Ruma Sa'u biyu kenan rabon da ta kai ziyara gidan Silatin Ruma, domin tun ranar da ta je ta taya Labiba abincin tarban mami ba ta ƙara zuwa ba. Dama kuma mafi yawan lokuta ita ke ce da Hamid ya kai ta, ko kuma su Labiba su zo su ɗauke ta ita da Little. Wannan karan su ma babu wanda ya zo, amma suna haɗuwa da Little kullum a Islamiyya. Labiba ce dai ba su haɗuwa saboda section ɗinsu ba ɗaya ba. Kuma tana cike da burin sake ganin mami, amma sai ta danne ba tare da ta san dalilin yin hakan ba. Mami kantin tana zuba idon ganin ta har ta share batun, saboda ita ma mace ce muskila, wacce ba kowa ne yake gane inda ta dosa ba, sai mijinta wanda ya mata farin sani. A yammacin ranar wata Asabar Ruma Sa'u da Hamid suna zaune a barandar gidansu akan wani katon rock. Ya ɗauko kwamfuta ya saka a gabansa, wanda ya siya Ruma Sa'u musamman don koya mata karatu, kuma tana fahimta sosai. Hakan ya sa ya ƙara ƙaimi gurin koyar da ita abubuwan da ke ciki, don a kullum ya dawo daga gurin aiki yana ware lokaci don koya mata. Sun yi nisa a cikin karatun, san ba su ji tsayuwar mota ba, sai sallama suka tsinkaya dab da su. A hanzarce suka ɗago, sai suka yi arba da mami, tare da dukkanin mutanen gidanta idan aka cire Abi. Ya subhanallah, abin da Hamid ya ambata kenan a fili, sanda idanunsa ya sauka akan mami, a karan farko da ya so maganinta ido da ido. Ita kuma ta sakar masa murmushi ta ce, Dr. Hamid ko? Eh mami, sannun ku da zuwa, ku taho mu shiga ciki. A'a doctor, nan ma ya isa. Dama na zo bikon ‘yata ne da ta guji gidanmu saboda na dawo. Ta kai ƙarshen magana cikin kallon idanun Ruma, wacce gabanta ke ta harbawa, domin muryar mami jin da take kamar a cikin bargonta. La, wallahi ba haka ba ne mami, ta faɗa cikin kulle ido. Sai mami ta janyo hannunta ta rungume ta, suka saki ajiyar zuciya a tare. Ta ɗan bubbuga bayanta, Kana ta ce, "To idan ba gudun haɗuwa kike da ni ba, meye na yi wa gidan namu ƙaura na tsawon sati 2 bayan Labiba ta ce baki taɓa yin haka ba?" To mami, ai su ma sun daina zuwa wurina, ta faɗa cikin shagwaɓa. Ni na hana su zuwa saboda ki zo, amma sai kika nuna min ke sarauniya ce. Sai ta zame ta yi ƙasa saboda kalmar sarauniya da mami ta kira ta ya bata kunya. Dan Allah uncle, ka taimake ni ka fahimtar da ita karatu ne ya hana ni fita ko ina, ta faɗa tana dafa cinyar Hamid. Mami, ai mana afuwa. Za mu riƙa zuwa sada zumunta duk ƙarshen satin mako insha Allah. Lokacin zuwa Islamiyya yayi sai ta tafi daga can. Bayan magariba ni kuma sai in zo in ɗauke ta. Ni dai wuni yayi min kaɗan. Sai Hamid ya shiru ya rasa abin cewa. Ina son ka dinga bani aranta daga yammacin Juma'a zuwa yammacin Lahadi. Shikenan mami, duk yadda kika ce hakan za a yi. Na gode sosai mai illo. Sai ya sunkuya da kansa cikin mamakin yadda take da sakewa. Gashi tana jin Hausa kamar wacce ta rayu a ƙasar Hausa. Ruma Sa'u ta ja hannun Little Ruma suka shige ciki. Babu jima suka fito da tray shaƙe da drinks da fruit. Suka ajiye a gaban mami. Sannan Ruma Sa'u ta koma ta ɗauko kofi da kek da biskit ta zube a gaban mami. Cikin farin ciki mami ta dafa kanta ta ce, "Ruma Sa'u ya albarka." Dim, haka ta ji kanta. Sai kuma kwakwalwarta ta hasko mata lokacin da take rungume da mamanta tana aman jini. Wata irin zabura ta yi, mami ta danƙi hannunta da sauri, sai ta yi baya za ta faɗi. Wannan karan Hamid ne ya tare ta cikin jan salati. Numfashi ta ja mai ƙarfi, ta riƙe kanta da hannu biyu, tana jin garin na juya mata. Abubuwa na rabe mata gida biyu. Cikin ƙarfi kalmar ta fito daga bakinta. Mamana! Sai Hamid ya shiga jijjiga ta cikin ambatar sunanta, yayin da su mami suke ta salati. Zuwa can ta kuma sakin numfashi ta kalli Hamid. Ta ce, "Uncle, ganinta ne tana ta aman jini." Wa kika gani? Wata mata mai kama da ke. Ni kuma? Eh, amma dai ta mutu ko uncle? Eh, ta rasu. Kuma na ce duk sanda kika ganta ki mata addu'a, ba wai ki firgita ba. To zan yi mata. Good. Yanzu ku je ciki ke da su Little ku kallo, tunda momi ta ce ba za ta shiga ciki ba. Ya mata dabara ne don ya hango tarin tambayoyi a bakin momi. Za ki iya tafiya ko sai na ɗauke ki? Mami ta tambaye ta fuskar ta cike da damuwa. Eh, zan iya mami. Ta amsa ba tare da ta kalle ta ba. Bayan sun shige gurin ya rage daga ita sai Labiba da Hamid. Ta dubi Hamid tana faɗin, "Doctor, sanar da ni asalin yarinyar nan don girman Allah." Mamanta ta rasu, kuma yanzu haka tana cikin mantuwar rayuwar da ta yi da mahaifiyar tata. Kana nufin ta manta danginta? Eh, kuma ina zaton kin yi kama da wadda ta sani ne. Shi yasa kika ji ta yi maganar kamannin ki ɗazu. Doctor, to me zaka iya mata don ta da tunaninta? Addu'a. Ina nufin cikin dabarunku na likitoci. Da da shi da tun kafin tawowar mu nan na yi mata. Amma ina hasashen yiwuwar dawowar tunaninta cikin kowane lokaci, saboda tana yawan mafarkan rayuwarta ta baya, kuma wani zubin yakan girmo mata a cikin ƙwaƙwalwarta, shine idan ya zo mata take yawan fama da ciwon kai. Ikon Allah kenan. To Allah ya bata lafiya. Amin. Je ka kira wasu mu tafi, kuma tare da ita zan tafi, da fatan ba zan takura maka ba. A'a mami, ai yarki ce. Na gode. Sannan ina neman alfarma ka bani namban momin ku. Ba wani ja ya karanta mata ta kwashe a wayarta. Sun yi haramar tafiya, sai ya fakaici idan mami ya matsa kusa da Labiba ya ce, "Gobe ku haɗa breakfast da ni." Wato dan za a tafi da ruhinka shine za ka yi mana sammako ko? Sai ya murɗe hannunta, ita kuma ta ɗan ƙwalla ƙara, shi kuma ya saurin matsa kamar ba shi ne abin ba. Labiba ya dai? Ba komai mami, ta amsa cikin sosa kai. Sai mami ta yi murmushi, ta zauna a gidan direba, Labiba na gefenta, su Little Ruma kuma suna baya. Sai da ya daina hango motarsa sannan ya mai da kayan da aka fito musu da shi, ya dawo falo ya kwanta, duk da ya san kwanciya gab da magariba ba shi da kyau. Daga gidan Hamid ko mami gidan vice principal ɗin makarantar su Little Ruma ta nufa. Labiba, kin ce bata soma zuwa makaranta ba ko? Eh, amma ya ce a cikin term ɗin na yake so ya mata registration. Ok, to bari na riga shi samun ladan. Mami kenan, mai yawan karamci. Karamci ai gadonsa muka yi daga dada, duk da kuwa ta, sai kuma ta yi shiru. Su ma shiru suka yi, babu wanda ya yunkurin tambayar ta abin da take son faɗa ta gintse. Madan Linda ta amshe su cikin karamci domin ta san mami sosai. A take ta ba mami fom aka cike mata, sannan ta yi wa Ruma Sa'u wasu tambayoyi, wasu ta amsa mata, wasu kuma ta yi shiru. A nan dai Madan Linda ta tabbatar mata da za su kai ta JS1, duk da ajin yara ne wanda ba su kai shekarunta ba. Amma idan sun ga yanayin ƙoƙarinta, za su kai ta aji na gaba, wato ajin su Little. A take mami ta biya kuɗin makaranta har ma da uniform ɗinta set biyu. Ruma Sa'u baki har kunna saboda murna, yayin da Little Ruma ke tsokanar ta wai 'yar makaranta. A kan hanyarsa ta koma gida mami ta tsaya a wani babban mall. Suka shiga, kowa ya zaɓi abin da yake so. Ruma Sa'u ta ɗauki pad ta miƙa wa Jawad ya jefa a cikin kwandon. Sai ta yi gaba da sauri.
Ta koma wani sashin, saboda kada a zo biyan kuɗi tana wurin mami ta gane part ɗin nata ne. Ruma Sa'u, ta ji an kira sunanta daga nesa, ta jiyo, sai ta zare idanu cikin mamakin ganinsa, kamar yadda shi ma yake cike da mamakin haɗuwa da ita a ƙasar Turawa. Ke da wa kuka zo? Bata kai ga amsa ba Little Ruma ta bayyana, ta ja hannunta suka bar gurin kamar walƙiya. Kai dai Allah ya maka larurar rashin aikin yi. Kawai daga ganin ‘yar Turawa ka kama kiranta da sunan da ba nata ba? Wallahi anti ita ce, sunanta ne. Sai dai na shiga ruɗanin ganin su su biyu iri ɗaya, alhalin ita ɗaya ce. Ka gani? Kenan waccan tana Najeriya, wannan kuma ‘yan biyu ne. A'a anti, Allah ita ce, don na hango kallon mamakin da take min a cikin idanunta. Kaga Abid, ka fita daga idanuna ka wuce mu je. Anti dan Allah ki banni in bi bayanta, ina so in samu adireshin inda take ne. Kai da Allah wuce mu je, wanda wahala bata ishe shi ba. Ta katse shi cikin hargagi. Anti Safiya kin canza hali, kin koma halin Abba sak, kin daina fahimtar mutane. Au, Abban kake aibanta da waɗannan kalaman? Saboda kana son wata 'yan mitsitsiyar yarinya da ba a san asalinta ba, kuma mai renon shege? Ke da Broda Musin zancen ku kenan, ba a san asalinta ba. Shin za ta faɗo daga sama ne babu dangi? Kuma da kike cewa ta haihu ake ma baki da tabbas a kai. Oh, ka manta Umma ce da kanta ta samo labarin ko? Eh, ita ta samo, amma biki ji ta ce wai ta gani ba, ko ita ma ta yadda. Ta dai ce ita ma ta jiyo labarin ne a waiwai. Ko ma dai mai ta jiyo ni dai na ce ka fita daga hanyar yarinyar nan, dan ta yi ƙarama. Ka mai da hankalinka gurin manya masu ƙaunarka da gaske, ba inda ba a san kana yi ba. Ni dai ina son ta koda jaririya ce ita, kuma masu so na wahala ce bata ishe su ba. Yana gama faɗar hakan ya fice daga mall ɗin, ita kuma ta raka shi da ido cike da al'ajabin ƙaunar da yake wa yarinyar da ta yi rayuwar bakin bola da kango cikin rashin gata. Sista, wai kin san wannan mutumin da na je yana tambayar ki? Eh, a Najeriya yake, sunansa Uncle Abid. Mummy ta ce min sanda bani da lafiya sun zo gaishe ni da mamansu. Yana da yaya ma, na manta sunan shi. Murmushi mami ta jin yadda take bada amsa har da sharhi. Ciwon me kika yi? Baby aka cire min wanda uncle ya kai shi gidan reno. Take mami ta taka wani uban birki. Labiba da ke ca ta ɗago da salati. Mami bi a hankali, ko dai in amshe ki tuƙin ne? A'a, bar shi ai mun kusa gida. Mami ke ma zancen Baby Ruma ya baki tsoro ko? Little ta ambata a hankali. Me ta ce? Labiba ta tambaya. Sai Jawad ya carbe amshe. Cewa ta wai an cire mata bebi har an kai shi gidan reno. Dariya Labiba ta kwashe da shi, su Little suka taya ta, yayin da Ruma Sa'u ta tsuke fuska kamar za ta yi kuka. Ban san shirme Labiba. Ya za ki yi dariya har suna taya ki don ku sa ta muzanta? Ƙwaya ku ba ta haƙuri ko ku in hukunta ku har babban kwaban taku. Ki yi haƙuri, suka faɗa a tare har da Labiba wadda har lokacin dariya bai sake ta ba. Na yi sabida mami, ta faɗa cikin turo baki. Godiya nake ‘yata kuma yayata. Mami ni yayarki ce? Eh, sunan yayata gare ki. To tana ina? Ta ɓace. Inna lillahi. ‘Yancin kai sun sace ta ko? Haka muke zargi, amma ba mu tabbatar ba. Ƙila ma abokan Uncle Mahmud ne suka sace ta. Dan ya taɓa ce min sai ya yanke min kai ya kai mu matsafa masu cin naman mutane. Waye shi? Yayana ne, shi ma fari ne kuma mai ƙiba, ya fi Uncle Hamid girman jiki, shi yasa nake jin tsoron shi. Murmushi mami ta yi, jin yadda take bada labarin shi kamar an tambaye ta. Baby Ruma ƙawar aku, mami ta faɗa cikin siririyar dariya, sai ta yi murmushi sannan ta ɓoye fuskarta. Suna isa gida kowa ya shige ɗaki don gabatar da sallar magariba. Ita kam Ruma Sa'u sai ta zauna a falo ta yi shiru, ta tsira babbar fulawa da aka yi decoration ɗin falon da shi ido. Daga can nesa take jiyo ihunta mai ɗimauta ƙwaƙwalwa, har ya soma kusantowa inda take. A take ta zabura ta miƙe tsaye ta dafe kai. Mami ta tare ta. Me ke damunki? Ihu nake ji yana shigo min kunne na. Ihu kuma? Eh. Sai ta zauna da ita cikin ƙarewa yanayin ta kallo. Haka nan kawai ta samu kanta da sanyi mata tambayoyi, wanda ba ta da tabbacin za ta samu amsar su daidai. Ruma Sa'u, ta kira sunanta a hankali. Ba ta amsa ba, sai idanu da ta zuba mata. Me sunan mamanki? Momi. Banda wannan, cikakken sunanta wanda mutane suke kiranta da shi. Hajiya Aminatu. Babanki fa? Alhaji Ahmad. To ita mamanki wadda ta rasu fa, me sunanta? Sai ta yi shiru na wani lokaci, sannan ta amsa. Ba mamana ba ce, ita a mafarki nake ganinta. Sai momi ta ce in riƙa yi mata addu'a, kuma kullum ina yi mata. Allah dai ya da miki da tunaninki ko na samu bayanin da nake son ji daga gare ki. Mami ta faɗa a cikin ranta. Mami kuna kama da ita sosai. Idan na ƙara ganinta a bacci zan tambaye ta ko ta san ki. Yar siririyar dariya mami ta yi, Sannan ta janyo ta ta rungume. Ita dai tana jin ƙaunar yarinya har cikin ranta, kuma ta amince akwai wani ɓoyayyen lamari babba a tsakaninsu. Tafi ki sallah, kin ga kowa ya tafi. Sai ta noƙe kai ba tare da ta amsa ba. Dariya Labiba ne ya sa mami ta janye ta a jikinta, ta fuskanci Labiba. Kin ga zan saba miki akan wannan sabuwar ɗabi'a da kika samu da yammacin nan. Sai ki riƙa wa mutane dariya kamar kin ga mahaukata. Wayyo mami, me kuma na yi na laifi? Dariya da kike wa Baby Ruma mana, shi ba laifi ba ne? Ki yi haƙuri mami, ba da wata manufa nake yi ba. Dama pad ɗin da ta siya ne na zo in kawo mata. Na ji kina cewa ta yi sallah, ita kuma ta kasa amsa miki, sai lamarin ya bani dariya. Au, wai har baby ta girma haka? Ai kam ta girma har ma da little. Idanu waje mami take duban Labiba, sannan ta ja baya tana dariya, sai kuma ta yi saurin kama baki. Yaushe antina ta soma abun bani da labari? Watan da ya wuce, ta dawo daga makaranta ciki na ciwo, kafin yamma ya zubo. Ikon Allah, wai har shekarun little ya kai wannan matakin? Ai mami zamani ya canza yanzu. Ai har 'yar shekara 10 sai kiga ta girma, balle little da ke da shekaru 11 tana ma cikin ta 12. Haka ne, Allah ya sa mu dace. Amin. Ke ma ai na ga layin ku ɗaya da Baby Ruma. Don haka sai ku shiga kicin ku samar mana abu mai sauƙi kafin mu fito daga sallar isha. To mami, Labiba ta amsa sannan ta ja hannun Ruma Sa'u. Washe gari misalin 8 sai ga Hamid ya iso gidan. Ai kam Labiba ta sa shi a gaba da tsokana. Tun yana kare kanshi har ta ƙure shi, ya zuba mata ido yana sakin murmushi. Bayan sun kammala karya ya koma baranda, Labiba ta zo suka buɗe babin hira, wanda yawancinsa tarin ƙorafin tun da Ruma Sa'u ta zo ya daina bata kulawa ne. Mai Labiba kenan. Na dai kusa na kawo ƙarshen wannan magana, dan zan yi magana da daɗi su je Abuja a yi ta ta ƙare. Ina ga idan kin ga na mallake ki zaki tsagaita da min ƙorafin Baby Ruma. Na san daga nan zaki gane ruhin Hamid na Labiba ne kaɗai, kuma ita ce za ta so mu buɗe sirrinsa. Sai kuma zancen ya bata kunya, ta rufe fuskarta tana dariya ƙasa-ƙasa. Sai ya ja kunnenta, sai na cinye wannan kunnen naki da bakinki mai janyo magana. Da gudu ta tashi ta bar gurin tana dariya. Ruma Sa'u dai zama ya yi daɗi a gidan Silitin Ruma. Dan ita da ta zo akan za ta yi kwana ɗaya, sai ga har sati 2, mami ta ƙi maganar maida ta. Yayin da hankalinta kwance take gudanar da lamuranta, barin ma da kullum sai ta gaisa da momi ta wayar mami, wani zubin ma har bidiyo call suke. Sannan zumunta mai ƙarfi ta ƙulli tsakanin momi da mami. Sai dai har yanzu mami bata samu abin da take son sani game da Ruma Sa'u ba, dan momi ta ƙi buɗe mata hanyar da za ta fahimci daga ina Ruma Sa'u ta zo hannunsu. Gashi tana jin shakkar tambayar momi labarin Ruma Sa'u. Ita ma kuma a gefen momin, tana so ta tambayi mami ko tana da alaƙa da Ruma Sa'un, saboda kamanninta da mahaifiyar Ruma Sa'un ya ɓaci, amma ta kasa. Sai dai babban dalilin da ya kuma danne tambayar, burinta sai ta san abin da yake cikin diary ɗin nan, domin hasashenta na bata tabbacin ba za a rasa samun bayanai gamsassu a cikinsa ba. Shi kan Hamid ya zama ɗan gida, domin kullum sai ya zo da yamma, kuma a nan yake cin abincin dare. Amma ya kasa tafiya da Ruma Sa'u, wanda ya lura ita ma zaman gidan yana yi mata daɗi. Zuwa yanzu ta soma zuwa makarantar boko, sai dai karatun yana bata wuya fiye da yadda ta yi zato. Ta jajirce sosai, wannan ya sa bata da lokacin tunanin da yake sa mata ciwon kai. Don ko mafarkan ma da take yi, yanzu mafarkin karatu cikin Turawa ya maye gurbinsa. Dama an ce duk abin da ka sa a rai shi ke bibiyar baccinka.
Abokan hira. Anya Ruma Sa'u bata dawo gida ba kuwa? Ga dukkan alamu dai mami ta amshe ta. To koya za a ƙarƙe? Shin momi za ta iya bar mami ita? Ko shi Hamid ɗin zai iya bar mami ita? Mu haɗu da ku a kashi na gaba domin jin yadda za ta kaya. Kada dai ku gajiya da bani ƙwarin gwiwa ta hanyar subscribe, like, comment da kuma sharing a group group ɗinku. Na gode da irin goyon bayan da kuke bani, kuma na gode da kasancewarku abokan hira. Ta ku har kullum abokiyar hira.